إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Asabar ce da ta daidai da 1 ga watan Rabi'in Thani, hijira na da shekara 1435, daidai da 1 ga watan Februari shekara ta 2014. Wannan shine kasan na 172 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sahihi Muslim, wallafar al'imamu Abul Hussein Muslim ibn al-Hajjaj, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatun da muka yi wa take da karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Idan jama'a ba su manta ba, muna cikin Kitabul Iman, wato matattarar da al'imamu Muslim yake taro mana hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama dangane da imani, yana fassara mana shi, yana faɗa mana nau'uka da rassan imani, abubuwan da ke warware imani da kuma abubuwan da ke ƙara imani da abubuwan da suke raunata shi ko su rage shi. To sa'an nan yana kawo mana hadisai har wayo waɗanda suke bayyana falala daga cikin falalolin imani, a inda muke ƙarƙashin babu bayani adna ahlil jannati manzilatan fiha, babin da ke bayanin daga cikin 'yan aljanna wane ne ya fi kowa ƙaramar daraja a cikin aljanna. Al'imam Muslim ya kawo mana hadisai waɗanda daga cikin waɗannan hadisan mun ji wani hadisi wanda yana tabbatar da wanda daga cikin 'yan aljanna ya fi kowa ƙasan matsayi. Sannan kuma hadisin ya tabbatar mana da cewa za a samu wasu muminai da suka rasu da zunubai, ba su tuba ba, kuma Allah bai nufe su da rahama ba. In suka shiga cikin wuta, Allah Maɗaukakin sarki zai cece su saboda imaninsu shi da kanshi, ko ya sa mala'iku ko salihai ko annabawa su cece su. Hadisin ƙarshe da muka kwana a kai hadisi ne wanda yake ɗauke da matsaloli masu yawa waɗanda suka shafi aƙida da manhajin karantar da aƙida da kuma manhajin yaɗa ta, da kuma bayani akan wasu bidi'o'i da irin tafarkin da ake bi wajen raddin waɗannan bidi'o'in. Wannan hadisin shine hadisin al'imamu Hajjaj ibn Sha'ir wanda Muslim ya ruwaito shi a lamba ta ainihin wato 480. Haka yake a naku? A naku 472. Dama mun tattauna tun a muƙaddimar littafin game da lambobi na Fu'adu Abdulbaki wanda Malam Muhammad Ali Adam ya tattauna a kansu. Wannan hadisin ya samo shi ta hanyar malamin shi, shi al'imam Muslim, al'imamu Hajjaj ibn Yusuf, wanda ya fi shahara da Hajjaj ibn Sha'ir. Shi ko ya karɓo hadisi ne daga al'imamul Fadl ibn Dukain. Fadl ibn Dukain shi ko ya karɓo hadisin daga al'imamu Abi Asim, wato Muhammad ibn Ayyub. Shi ko yake cewa malamin shi mai suna Yazidu Alfaqir, ɗaya daga cikin tabi'ai, ya ba shi labarin cewa wani ra'ayi daga cikin ra'ayin Khawarijawa ya burge shi. Mun bayyana Khawarijawa wasu mutane ne waɗanda suka fara bayyana tun Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana da rai, sai dai ƙarfin bayyanarsu ya fi daga lokacin ƙarshen Sayyidina Uthman zuwa har zamanin Sayyidina Ali, Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya, a inda su suka je suka azazzalo wuta da fitina wadda aka kashe Sayyidina Uthman a ƙarƙashinta, suka zo suka ci gaba da azazzala wuta wadda a ƙarƙashinta ta ci Sayyidina Ali da sauran wasu manyan malaman sahabbai. Babbar aƙidar su shine suna ganin duk mutumin da ya saba wa Allah.
To wannan mutum ya halatta iya kafirta shi ko da saɓon Allah bai kai ga kafirci ba. To ba kafirta shi kaɗai ba, har da hukunta lazimta kafirta shi ɗin, cewa to tunda ya kafirta to ya yarda, don haka ya halatta a kashe shi. Sannan ya halatta a halatta dukiyar shi da duk wani abu nashi a matsayin kafiri. Waɗannan su ne Khawarijawa ta wani ɓangaren. Ta wani ɓangaren suna halatta tawaye ga khulafa'u, shugabanni na ainihin musulmi. An kira su Khawarijawa saboda wannan al-khuruju alal a'immatil Islam ko ala a'immatil Islam, ko kuma al-khuruj ala al-jama'atil islamiyya. Al'umman musulmi suna zaune, Khawarijawa suna iya kafirta su, su afka musu, su yi ta halatta jinanansu. Waɗannan su ne Khawarijawa. Idan aka dube su a irin waɗannan zamunan, Khawarijawa aƙida su ta yayyadu kuma ta bazu a fannoni da dama daga cikin nau'ukan ƙungiyoyin matasa a wannan zamani. To a wannan zamani wannan mutum mai suna Yazidu Alfaƙir ya ce a matsayin shi na matashi, ustazu mai neman ilimi, sai wasu ra'ayoyi na Khawarijawa suka burge shi, sai je shiga cikinsu. Suka ƙudurta cewa za su kai hari cikin wasu garuruka, su je su karkashe mutane, su ƙona kasuwanni, su jefa bama-bamai ga wasu wurare. Suka tafi cikin taron jama'a waɗanda yake daga 10 zuwa 40. Amma sai suka ce bari abin da za su je, bari su je su yi aikin hajji tukuna. In suka gama aikin hajji to sai su zo sai su afka wa mutane. Da suka taso sai suka biyo ta Madina, sai suka yi kacibis da wani babban malamin hadisi cikin malaman hadisi na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam, sahabi Jabiru dan Abdullahi, Allah ya kara mishi yarda. Ya tara mutane a masallacin Manzon Allah yana karantar da su, yana jingine da wata dirka daga cikin dirkokin masallacin. Da wa'azi ya wa'azi, har wa'azi ya kawo bayanin wasu musulmi waɗanda za su samu kansu a wutar jahannama saboda wasu saɓon Allah. A cikin wa'azin shi kuma ya bayyana cewa waɗannan musulmin daga baya Allah Maɗaukakin Sarki zai cire su bayan ya azabtar da su da gwargwadon zunubansu, saboda zunuban ba su kai shirka ba. Wannan mutum mai suna Yazid ya ce ya zauna yana cikin sauraron wa'azin nan, sai ya ji to wannan ya yi karo da irin ra'ayoyin da su aka gina su aka yi na Khawarijawa, cewa mai zunubi in ya shiga wuta zai zauna a cikin ta dindindin don ya zama kafiri. To sai kuma ya ji wannan sahabi yana cewa za a cire irin waɗannan muminai daga wuta da gwargwadon azabar da aka yi musu. Sai ce, haba malam, ka lura da irin waɗannan hadisai da kake jawowa. Waɗannan hadisan sun saba wa Ƙur'ani, domin Ƙur'ani cewa yake innaka man tudkhilun nara, innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu. Ya Allah, duk wanda ka shigar da shi wuta ka kaskantar da shi. To kuma ka'ida qur'aniya tana cewa wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Wanda duk Allah ya wulaƙanta shi, babu wani wanda zai karrama shi. To yanzu malam, mutumin da Allah ya kai shi wuta kuma ka ce Allah ya wulaƙanta shi, ya kaskanta shi, kuma ka ce wai zai fito? Wannan hadisi naka ya saba wa aya Qur'ani, don haka ba za a ɗauki hadisin ka ba, aya za a ɗauka. Ya ci gaba da cewa kuma Malam Jabir, ka tsaya fa ka ji. Allah yana cewa kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Yan wuta duk sanda suka yi yunkurin fita daga wuta sai a sake komar da su. To yanzu malam, waɗanne irin hadisai ne waɗannan za ka rinka mutane wa'azi da su bayan sun saba wa aya Alƙur'ani? Jabir ya ce, kai e natsu, ka iya karatun Ƙur'ani? Ya ce ƙwarai. Ka kuma sauke Ƙur'ani gaba ɗaya? Ya ce ƙwarai. Ka kai inda Allah yake bayanin cewa Annabi yana da wani matsayi abin yabawa, da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa zai tashe shi akan wannan matsayi a ranar alkiyama? Wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Karatunka ya kai wannan wuri da Allah ya ce wa Annabi da daddare ya tashi ya rinka yin nafilfili, ya rinka yin salloli?
Allah zai tashe shi wani matsayi abin yabo wanda sai kowa ya yaba mishi. Ka kai wannan wurin? Ya ce ƙwarai. Ya ce to wannan matsayin abin yabawa shine matsayin da Allah zai baiwa annabi ya shiga gidan wuta ya je rinka fito da musulmi waɗanda tsautsayin zunubai suka kai su. To me za ka ce? Ai wannan ma aya ce ta Alƙur'ani. Jabir, wannan irin tattaunawa te tattaunawa, ya tsaya ya fayyace wannan matashi a tsanaki, har wannan matashi ya fahimci ashe waɗannan ayoyin ayoyi ne da suka sauka akan kafirai. Kafirai ne Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wanda duk Allah Maɗaukakin Sarki ka shigar da shi wuta, to ka gama ƙasƙanta shi. Don haka da kafirai Allah yake. Sannan duk lokacin da suka yi ƙoƙarin fitowa daga wuta, sai a mayar da su. Jabir ya ce karanto kafin wannan ayar, sannan karanta ayoyin da suka zo bayanta. Bayan da wannan matashi ya ji wannan wa'azi da wannan jawabi, sai hankalin shi ya kwanta. Shi yanzu ya fahimta ashe abin da suke a kai kuskure ne. Musulmi baya kafirta sai in kafirci ya yi, kuma kafircin ma yana da sharuɗa da ƙa'idoji kafin a rattaba mishi shi, don asali yanzu shi musulmi ne. To ba a kafirtar da musulmi sai da dalili na kafirta shi, balle halatta jinin shi da dukiyar shi. To amma ya zai yi da sauran abokan shi waɗanda ƙungiyarsu ɗaya? Sai je ya same su. Da ya same su ya ce to ni fa gaskiya na gamsu da wannan wa'azin. Suka ce ka gamsu? Ya ce ya gamsu. Ashe akan kuskure muke, ba daidai muke ba. Sai ce kuna ganin wannan dattijon, don a lokacin Jabir ya zama dattijo ne, wannan dattijon zai wa manzan Allah ƙarya? Suka ce a'a. Ya ce to kun ga wannan ra'ayin mu bashi, domin waɗannan su ne almajiran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abin duk da suke akai shine manzan Allah yake akai. Kuma sannan kun ga wannan malamin ya nuna mana yadda ake fahimta Ƙur'ani. Ashe ba a ciro aya ƙwaya ɗaya a tsakiyar ayoyi, sai an ɗibo ayoyin da ke kafinta da ayoyin da ke bayanta a haɗa a fassara. Saboda haka ni dai na tuba. Sai suka ce su ma sun tuba. Sai rage saura ƙwaya ɗaya, shi ya taurin kai, ya ce shi yana nan akan wannan aƙidar. Haka abu ya faru kuwa, ya zama cikin waɗannan Khawarijawa waɗanda suka je suka fito suka buga da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suka kashe su. Mun ji irin wannan ainihin ya faru ga Sayyidina Jabir, Allah ya ƙara mishi yarda, da wani matashi ma mai suna Talq ɗan Habib, kamar yadda irin haka ma ta faru ga wani matashin mai suna ainihin wato Amr ɗan Dinar. To duk irin waɗannan abubuwan da na tattara su shine sai na tsaya, in ba ku manta ba a karatun da ya gabata, na ce waɗannan irin tunaninnukan suna tasowa matasa ne masu kishin addini, su kuma sai su samu matasa waɗanda asali ba kishin addini ne suke da shi ba, sai dai suna cikin wasu damuwa na rayuwa ko wasu matsaloli na wasu halaye da suka samu kansu, sai su ta yaɗa irin waɗannan ra'ayoyin. Mecece mafita? Mafita ita ce abin da Annabi da sahabbai suke a kai, shine manhajin salaf wanda shi muke kira zuwa gare shi. A yi haƙuri, waɗannan matasan a zaunar da su, a yi musu nasiha, a gabatar musu da dalilai, sannan a ba su lokaci su je su yi nazari, a dawo a zo a zauna da su. Domin waɗannan matasan in muka nuna musu kuskurensu, muka nuna musu daidai, suka gane gaskiyarmu a kan abin da muke faɗi ba 'yan son zuciya ba ne, za su bi domin suna neman gaskiya ne. Sannan ya zama kai kanka malami kana da thiƙa da kanka, kai kanka ka amintu da kanka cewa da gaske kake yi, kai ɗin ya zama ba mashirmanci ba ne. Na bayyana mana cewa wannan irin da'awar daga ƙasar Masar ta fara shigowa a wannan zamanin da muke ciki, a wannan zamanin da muke ciki. Daga ƙasar Masar ta kaɗo ta yo Sudan, daga Sudan ta buga ta Algeria, Somalia, Mauritania, daga nan kuma ta sauka ainihin a wannan yammacin namu na Afirka, Ƙasashen Najeriya da ƙasashen Senegal. In ka tafi ɓangaren Asiya kuma da makamantansu da Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Indonesia da ƙasashen Pakistan da ƙasashe irin su Saudi Arabia da ƙasashen Yaman, waɗannan irin tunanin sun yi yawa a cikinsu. Malaman Ahlus Sunna Salafiyuna su suka fi kowa cin wahalar ita wannan matsalar a duk inda ta bayyana tun daga zamanin sahabbai. Na haka sahabbai su suka fi kowa cin wahalarta, saboda addinin da sahabbai suke a kai addini ne wanda yake tsakanin zaƙewa da kuma gazawa. Zaƙewa ita ce ɗaukar ra'ayi irin na waɗannan Khawarij ko Boko Haram. Gazawa shine ɗaukar ra'ayoyi irin na malaman da ake gani da yawa daga cikinsu a yau a duniyarmu da kuma hukumomi da kuma dattawa. Shine a matsayinka na malami, abin da ya kamata ka yi ba kai ba. A matsayinka na mai mulki, abin da ya kamata kai ba kai ba. A matsayinku na dattawa, abin da ya dace ku yi ba ku yi ba. Wannan ita ke kira gazawa. To manhaji na Ahlus Sunna shine ba a gazawa. Shi yasa kaga Jabir ya tsayu da karantarwa. Sannan in kuskure ya faru ba a yin shiru. Manhajin radd, ya ake raddi? Raddin ba da ashar ake ba, ba da zagi ake ba. Ayoyi ake kawowa, hadisai ake kawowa, a fassara su a ilimi, a zaunar da matasan nan, a fahimtar da su, saboda ɗalibanmu ne, ƙannanmu ne, 'ya'yanmu ne, 'yan uwanmu ne. Idan muka bar su a cikin wannan kuskuren, ranar lahira Allah zai tuhumce mu. Sannan a nan duniya za mu ɗanɗani wannan sharrin wanda zai yaɗu ta hanyarsu. To amma abin takaici, kamar yadda na faɗi, da su waɗannan matasan da muke tsaka-tsakinsu da kuma waɗanda suke yaƙa kai tsaye, su ne gwamnatoci masu zalunci da malaman bid'a da sauransu, dukkansu sai suka tare suna zargin irinmu. Allahu akbar! Yadda suke kafirtar da malaman sahabbai, suna zaginsu, suna kashe su, haka kuma a wannan lokaci gwamnatocin waɗannan zamunan suka rinka fama da ɗora zargi da tuhuma akan waɗannan malamai na sahabbai. Haka a waɗannan zamunan, mu Ahlus Sunna Salafiyuna mu ne waɗanda muka fi kowa fuskantar matsaloli tare da 'yan Boko Haram. Mu Ahlus Sunna Salafiyuna mu ne muka fi kowa tunkarar matsala da zargi da wulaƙanci tare da gwamnatoci na zalunci da sarakunan gargajiya da malaman bid'a. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ka saurari karatuna da ya gabata a cikin wannan jeren giyar karatun Sahihi Muslim. A lokacin da wannan fitina ta kunno ƙasar nan, a sirrance babu irin ƙoƙari da ƙwazo wanda ba mu ba domin danne ta, har al'amari ya kai a bayyane, har muka fara fitowa muna yin public lectures, muna tara jama'a, muna gabatar da laccoci. Tafiya ta tafiya har muka ainihin fito gidajen rediyoyi da kafofin yada bayanai na zamani da intanet da makamantansu, muka ci gaba da ainihin ta bayanai ire-iren waɗannan. Daga ƙarshe ba abin da wannan ya ƙare mu da shi sai ƙarin baƙin jini da ƙarin zargi da wulaƙanci da kuma kashe da dama daga cikinmu da 'yan Boko Haram suka yi, da ɗaure da dama daga cikinmu da gwamnatocin Najeriya suka yi. Kamar yadda na kawo bayani a makon da ya gabata, wallahi ba gwamnatin Najeriya ba, har gwamnatin Amerika ba za ta iya faɗa da 'yan Boko Haram ba, balle 'yan Alka'ida. Su da kansu masu iliminsu sun san haka. Wani rahoto wanda tashar Amerika ta yada yana nan akan website ɗinsu a yau kwana 3 da suka wuce, yana nan akan wani rahoton hari da aka kai wasu ƙauyuka kusa da garin Madagali a jihar Adamawa. An ɗauko wani ƙwararren masani akan harkar security, ya tabbatar da wannan maganar. Ba a yaƙar ta'addanci da ta'addanci, amma ana yaƙar ta'addanci ne da hikima da ilimi. A ƙarƙashin wannan, har yanzu muna nan akan bakanmu, mu Ahlus Sunna waɗanda muke jin bin manhajin salaf.
Kamar yadda ɗaya daga cikinmu ya faɗi, shine marigayi Dattijo Malam Ja'afar Mahmud Adam, Allah ya haskaka mishi cikin kabarin shi, cewa fitina ce wadda mu ba fata muke a batta sai ta ci ta cinye, yadda yake ba za a iya kashe ta da garwar ruwa guda ba, sai an sa tankunan ruwa, kuma ba su yi maganinta ba. Duk lokacin da aka buga bom, za ka ga 'yan fire brigade sun zo ana ta amfani da tankunan ruwa kamar yadda marigayi Malam Ja'afar ya faɗi, amma ba sa iya kashe wannan wutar, balle ita fitinar. Hakika, kamar yadda na kawo muku, tashar Channel News, tashar Channel TV News da ke Lagos, ta yi capturing tsohon shugaban jami'an tsaro na ƙasar nan, Azazi. Azazi ya ambata cewa hakika sojojin Najeriya da jami'an tsaron Najeriya ba za su iya da wannan harkar ba, domin suna tunkarar wasu mutane ne waɗanda an horar da su a fagen daga, a daidai lokacin da da yawa daga cikin jami'anmu waɗanda aka horar da su ma in a fagen daga ne wasu sun manta horon, ba don komi ba saboda an daɗe ana zaune lafiya a ƙasar. Don haka dole yanzu aka tayar da ƙoƙarin rehearsals, ya za a motsa jinin jami'an tsaron. To amma babban abu shine da yawa daga cikin waɗanda ake gani jami'an ne sun rasa ethics na yadda za a mu'amalanci talakawa waɗanda innocently su suka fi yawa. Waɗanda suke waɗannan abubuwan a cikin talakawan 'yan kaɗan ne. To amma aka zo, mafi sauƙin abin da za a yi wa innocent citizen shine a yi harassing ɗinsu, a razana su, a firgita su, a tayar musu da hankali. In ba a ci mutuncinsu ba, haka siddan ba su ji ba, ba su gani ba. Idan ba ku manta ba, na bayyana lokacin da fitina nan ta taso ƙasar Masar a irin yadda al'amarin ya zama. Gashi nan har yau ƙasar Masar ba ta zauna lafiya ba sakamakon wannan fitinar. In muka koma ƙasashe irin su Somalia da Algeria, har yau ba su zauna lafiya ba. Amma ƙasashe irin ƙasashen Saudi Arabia, da yake malamai masu bin manhajin salaf suna da yawa a cikin ƙasar, da suka bi irin waɗannan techniques, waɗannan intelligence strategies, sai Allah ya kwantar da fitinar. In ba haka ba, wannan fitinar ta yi yawa a cikin Saudi Arabia, a garin Makka da Madina da ƙasar Riyadh, ta yaɗu ta kewaye cikin matasa. Amma kamar yadda muka faɗi, malamai suka yi ta rubuce-rubuce. In ba ku manta ba, akwai wani littafi da na zo muku da shi, Professor Khalid Al-Ambari ya rubuta shi, ɗan ƙaramin littafi na muka kawo shi, Iqra masiraka qabla an tufajjir, ka karanta makomarka tun kafin ka buga bom ka fashe ɗin, karanta tukuna. Waɗannan littafan suka yi ta rubutawa, suka yi ta tara ɗaliban nan da matasan nan, aka yi ta musu nasihohi. Manyan malamanmu na duniya irin su Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani da su Bin Baz da su Uthaymin da makamantansu suka rinka zama da matasan nan, ana ba su damar su yi tambaya, su yi ƙalubale, su faɗi zargin da suke mana mu malamansu, su faɗi zargin da suke hukumomi da talakawan gari, a ba su amsa. Abin da ya kamata kenan. Saboda haka mu malaman Najeriya, mu ne kaɗai da ikon Allah na ahlus sunna da muke bin tafarkin salaf, mu ne kawai cikin lumana da nasiha da ilimi da muka gada daga manzon Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu ne kaɗai za mu iya maganin wannan fitinar. Amma ba abin da jami'an tsaro da gwamnatocin nan za su ƙara, sai dai su ƙara rikita mana al'amari, su ci amananmu, su ƙara tunzura yaran nan. Babu abin da za su iya da ya wuce wannan. Shine abin da muke gani. Duk lokacin da ka ji an ce an yi maganin matsalar, ƙarya ne. Na kawo muku abu mai sauƙi wanda yake kowa ya kamata ya je nazari da shi. Matar shugaban ƙasa ta fito ta ce tunda 2014 ta kama, ita yanzu sunanta Mama Peace, maman zaman lafiya.
Ta ce "No more Boko Haram 2014." Amma wannan abin gaskiya ne? Ba gaskiya ba ne. Da kansu sai gashi sun fito suna tabbatar da cewa jiha irin ta Maiduguri, Borno State, da jihar Yobe da jihar Adamawa, waɗannan jihohin har yanzu suna nan ƙarƙashin dokar ta ɓaci, kuma zaɓe ba zai iya yiwuwa a waɗannan jihohin ba saboda babu zaman lafiya. Wannan faɗuwa ce ga gwamnati, kuma yana tabbatar da gazawa ga gwamnati, domin idan gwamnati ta cika, ba za ta ce muku kar ku yi wannan taron ba saboda ana ganin akwai matsala. Sai gwamnati ta ce ku ci gaba da taron ku. An fahimta, jama'a? Akwai shekarar da waɗannan yaran, muna wurin aikin hajji, suka zo suka ce za su jefa bom a dutsen Arafa, za su jefa bom a kaza, za su jefa bom. Har gidan rediyon Saudi Arabia ni na shiga, na yi magana da Larabci, na yi magana da Turanci, na yi magana da Hausa. Muka yi musu nasihohi. Su kuma gwamnatoci aka ba su shawara ya za su. Ita kuma gwamnati ta ce ba abin da zai sa ta yi alerting jama'a cewa bana akwai matsala, ba za a yi aikin hajji ba, ba za a yi Arfa ba. Gwamnati ko kaɗan ma bata saki wannan sanarwar ba. Jama'a suka ci gaba. Gwamnati ta san yaya ta iya managing abin through the intelligence security strategy, ta hanyar tsari na tsaro da ilimi. An fahimta? Ba wai bindiga ba, bindiga tana ƙara ruɗa al'amari ne. Jama'a, kuna fahimtar wannan? A yau babu wannan matsala a ƙasar Saudi Arabia, Allah ya maganinta. Amma na son ka gane, idan da inda wannan matsalar ta fi dacewa ta yi katutu ta zama cikas, to ba ƙasa irin ƙasar Saudi Arabia, saboda dalili guda ɗaya: dazuzzuka da ƙungurmin duwatsu da mafaka tana da yawa a Saudi Arabia wadda babu ita ko a ƙasar Nijar. Amma duk wanda ya wani ta'addanci, ƙarfe 9 na safe, kafin ƙarfe 2 na azahar an je an samo shi, saboda mai addu'a, ɗaukar matakin da ya dace, gaskiya a cikin abin da ake faɗawa talakawa, sannan kuma da bibiyar shawarwarin malamai na sunna. Yanzu yana daga cikin ɓarna wadda jami'an tsaron ƙasar nan suke yi, ita ce duk wanda aka gani da ɗagaggen wando da gemu, to shi ake maiwa suspect. Wannan abun ya kamata a ce time ya yi determining ma wannan tunanin is wrong, amma sai zama har yanzu wane yana tafe a cikin mota, ya sa music yana rawa da kitso a kan shi, in ya zo checkpoint sai a bashi ya wuce. Maiwa bindigogi ne a baya, shine wanda ake nema. Wane ustazu ya zo wucewa da gemu da kira'a a motar shi, shi kuma sai a ce ya yi parking, ya yi parking, sai a yi harassing ɗin shi, shi ake suspecting. Mai bindiga kuma ya wuce. Kun ga babu ilimi a cikin harkar. Saboda haka waɗannan irin fitintunun, jama'a, abin da muke roƙon Allah, Allah ya tsare mu daga gare su, kuma kada Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna wa musulmi su a karo na gaba. Amma zan cike duk waɗannan bayanan nawa da tattauna wannan mas'alar ta hanyar bayyana menene ya kawo wannan fitina ta Boko Haram. Matsalar ta wayi gari kowa da yana ganin bata shafe shi ba, bata shafi jihar shi ba, yanzu ta shafi kowa, ba wai a ɓangaren ƙasa kaza ba, a duk ƙasar, ba a ɓangaren ƙasar ba, a duk yankin Afirka ta Yamma har zuwa Afirkan gaba ɗaya, har zuwa dukkan ɓangarori na duniya. Don yanzu ba ƙasar Amerika ba, ko ƙasar Saudi Arabia, kai ɗan Najeriya, kallon da ake maka, jami'an tsaron Saudiya kallon da suke maka kallon tuhuma ne. Da zaran an ganka tare da suna da irinka wanda ya fi ka gemu mai tsawo, suna da irinka wanda ya fi ka ɗage wando, wanda ya fi ka kama da ustazai, Amma da an ganka tun daga airport sai ga ane maka shegantaka. Mafi Boko Haram, mafi Boko Haram, wai ba Boko Haram dai ko ba Boko Haram, khalas, shikenan, khalas, khush kiza. Izgilanci. To me kawo wannan? Menene ya ƙara damalmala al'amarin da aka shiga? Domin da matsalar ta taso ne a ƙwaryar wani wuri, amma menene ya mai da ita ta zama matsalar yanki, ta zama ta ƙasa gaba ɗaya, ta zama matsala ta sashin Afirka, sai ta waye gari ta zama matsala ta duk duniya gaba ɗaya? Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Gabana littafin tarihin Sayyidina Ali ibn Abi Talib ne, wanda Professor Muhammad Ali Muhammad Muhammad Sallabi ya rubuta. Professor ne na Islamic jurisprudence daga ainihin garin Tripoli na ƙasar Libya. Yana nan da ran shi. Ya rubuta waɗannan littattafai sun kai su 30 na tarihin Musulunci da kuma biographies, tun daga na Annabi da Abubakarin da Umar da Uthman da na Ali da na Muawiya da Yazid da wasu sarakuna na Musulunci da makamantansu, har zuwa Umar Mukhtar wanda kake ganin documentary nashi a video. Waɗannan littafan ana kan fassara su yanzu. Na farko dai an gama fassarar tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Turanci, da na Abubakarin da na Umar da na Uthman dukansu. In kana son su, ka tafi ainihin Da'awa Corner ko Da'awa Bookshop ko Darut Tauhid, gashi can opposite Arewa House. Akwai wasu bayan Allah sun buɗe bookshop, suna kawo waɗannan littattafan with a sound English translation. Idan kai ɗan boko ne musamman, you need to go and buy, concentrate yourself on them, read them and understand them. You will realize what I acknowledge to you. Duk abin da zan yi bayani ɗin nan yana nan a cikin wannan littafin na tarihin Sayyidina Ali da ya zo ɓangaren magana Khawarijawa da 'yan Shi'a. Shi ya sa shi ma sai ya ware wannan babin, sai ya buga shi, Fikrul Khawarij wa Shi'a fi Mizani Ahli Sunnati wal Jama'a. Gashi, aƙidoji da ɗabi'u na Khawarij, wato Boko Haram, da kuma ainihin aƙidoji na 'yan Shi'a. Ina son kuma duk wanda yake saurare na ya je ya samu jeren giyar kasusuwa na da ne guda huɗu. Na ɗaya, Demokuraɗiyya, kasusuwa ne guda tara, suna nan akan CD guda ɗaya. Na biyu, In An Ƙi Ji Ba A Ƙi Gani Ba. Na uku, Ƙarshen Alewa Ƙasa. Na huɗu, Karan Bana Maganin Zoman Bana. Waɗannan sidina da kasusuwa dukkansu suna nan akan YouTube, www.youtube.com. In ka tafi search bar sai ka sa Albani Zaria ko Sheikh Albani Zaria akan YouTube, zai ɗauko maka su, zaka gan su cikakku insha Allah, suna nan akan internet. Therefore, you can access them wherever you are on earth. Duk inda kake zaka iya accessing nasu insha Allah ta'ala. Abu na farko da ya haifar wa da duniya wannan ainihin wato musibar shine aljahalu bil ulumi shar'iyya, jahilta ilmomi na shari'ar Musulunci. Waɗannan makarantu da aka kakkafa na gwamnati, waɗanda aka ce wai ana karantar da higher Islam, da waɗanda ake karantar da diploma shari'a, da waɗanda aka ce ana karantar da degree Islamic studies, masters da PhD, hakika halartar su ba shine baka ilimi na addinin Musulunci ba. On the other side, waɗannan alaramomi da ake zuwa wurinsu ana ainihin haddace Ƙur'ani, da waɗannan malaman soro da ake zuwa ana karatun littattafan hadisai da fiƙihu da Larabci da na zuhud, gaskiya hakika su ya kamata a ce sun zama sound source of Islamic law, sound source of Islamic knowledge. But unfortunately, They are not. Galibi su waɗannan malamanmu na karatun Ƙur'ani da malamanmu waɗanda suke na makarantun tahfizul Ƙur'an na zamani da malamanmu waɗanda suke na soro da galibin malamai waɗanda suke karantarwa tsakanin magariba da isha, galibinsu wato sun komar da karatuttukan, sun juya su tunani irin nasu da al'ada irin tasu. Ilmomin sun zama ba a bisa tsari ne na riwaya ba. Ka koyi karatun, ka ruwaito fassarar, an ɗora ka, an wayan maka da kai ta hanyar raya maka ulumul ala, ilimi na lughal Arabiya, ka ƙware da shi da nufin cewa ana koya maka Larabci ne wanda zai taimake ka ka fahimci Alkur'ani da Sunna. Ilimin hadisi haka, ilimin Alkur'ani haka. Sai zama kawai babban abin da aka sa gaba aka baiwa muhimmanci shine ƙoƙarin ya za a yi kawai ka iya karatu, ka iya hadda. Amma abin da zai baka ilimi ingantacce wanda za ka fahimci alaƙarka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alaƙar ilimin da kake da ilimin da Annabi ya zo da shi ya karantar da sahabbai, galibin makarantunmu na hadda Alkur'ani waɗannan na zamani da waɗancan makarantun allo galibi ba akan haka suke ba. Don haka hatta karatun Ƙur'anin yaya ya zo daga Annabi, wannan ba wanda yake damuwa. A cikin mutum 100 da wahala ka samu ƙwaya biyu. Abin da yake ƙoƙari ya koya maka tajwidi da hadda Ƙur'ani a bisa ƙa'idojin da aka rubuta na tajwidi, ko ƙa'idojin da aka rubuta na tajwidi ya yi daidai da irin yadda Annabi ya karantar da sahabbai. Ba a ƙoƙarin auna maka wannan a wajen karantar da kai hadda. Annabi da sahabbai sun yi hadda Ƙur'ani, ya suka yi? What are their methodologies? Where are their methodologies? Sai aka cire maka methodologinsu, tsarinsu da tafarkinsu da tunaninsu, sai aka yi presenting maka an innovated abin da methodology wanda yake is an absolute failure to the system. Methodology duk da za a cire maka na Annabi a kawo maka wani, cikas ne. Kun ji cikas na farko da aka samu. Makarantunmu waɗanda muke cewa higher Islam, dukansu suna tafiya akan wani syllabus ne wanda aka yi designing nashi tun 1954, an outdated, wretched, useless syllabus da curriculum su ne ake karantarwa. Ka je ka karanta Babs Fafunwa, The History of Education in Nigeria, Professor Babs Fafunwa, ɗaya daga cikin ministocin ilimi na ƙasar, kuma ɗaya daga cikin founding fathers na MSSN, Muslim Student Society, shi ya rubuta wannan littafi, The History of Education in Nigeria. Babs Fafunwa ya kawo yadda ya kamata a tsara higher Islam. Ka je ka duba ka gani, da Turanci ya rubutun, amma haka aka tsara su ba haka aka tsara su ba. Su Bawa Mai Shinkafa dukansu higher Islam suka yi, ba su yi digiri ba. Amma da yake a lokacin akwai ƙoƙarin kwatantawa, sai ka ji Bawa Mai Shinkafa, he speaks or he spoke a very sound Arabic, standard English, but he was just a secondary school leaver. Certificate yake da shi kawai daga kwalejin Arabiya ta Katsina. To suna nan da yawa. A yanzu mutum zai je karanta Arabiya, zai je karanta Islamic studies har to degree level, bai san komai ba. He cannot write in Arabic, he cannot speak in Arabic, babu komai haka, baya fahimta komai. Shi za a ɗauka a sa principal gobe. Wancan ya je ya yi law, wancan ya je ya yi kaza, Islamic law, shi za a zo a sa alkali, shi za a zo a sa kwamishina na shari'a, shi ne za a sa shugaban kwamitin shari'a. Sannan idan kuka dubi syllabus ɗinmu na Islamic studies da Islamic law, duk waɗancan tsofaffin syllabus ne. Sai dai malami ko professor da ya fanɗare ko doctor ko wani researcher wanda yake updating on personal basis. Amma in dai zai bi abin da aka rubuta da abin da aka bashi, gashi nan. Wasu abubuwan ana making references, ana faɗin wasu maganganun.
Kana ganin absolute contradiction within the system itself. Ya za a ci gaba? Mahir Al-Mu'aikili, Mahir da kuke jin shi, sabon limamin nan, wani yaro ne fa, shekarar shi 32 ne ko uku. Mahir hadda Ƙur'ani fa ba fagen shi bace, shari'a ya karanta, expert ne a shari'a. Amma garin karatun shari'a ne har ya haddace Ƙur'ani. Khirrijin abin nan ne, Ummul Qura. Daga diploma ya fara, ya first degree, ya masters, ya PhD. Yana cikin limancin nan ne aka yi munakashar thesis ɗin shi ko dissertation ɗin shi na PhD, ya zama doctor. Amma har an naɗa shi limamin Ka'aba, ba PhD yake da shi ba. Very young chap but blessed. Abin da nake so mu gane, sai mun yadda an samu wannan matsalar a cikin educational system ɗinmu na Musulunci tukuna, sannan ranar farko ta gyarawan kenan. Shi yasa ku je ku samu jeren giyar kasusuwan farko da na yi a anguwar Magume na karatun littafin Hiqba, wanda na analysis game da ire-iren waɗannan makarantu da kuma irin wannan. Har nake cewa gaskiya rashin ina ne ya cancanta ya sa muke goyon bayan yaran mu su je su karanta Islamic studies da Islamic law. Amma kai in ka karanta Islamic studies a nan Najeriya, kana haurawa Nijar, wannan university ta saye, za ka rena kanka. Nan Nijar, idan kai karatun soro a nan ka gama, suna ce maka kai ne malami ko kai ne alarama ko kai ne gangaran. Kana shiga nan ƙasar Chadi ko Sudan, wallahi za ka rena kanka. Ga sunan PhD holders, lecturers, some of them, if not all of them, professors. Za mu haɗu da su a wurin aikin hajji. Su ne suke karantar da Islamic studies a nan Najeriya, su ne suke karantar da law da sauransu, shari'a. Amma aka tafi taro, they cannot talk, they cannot present. Why? Because da zaran sun ga yanayin wurin kawai sai mutum ya rena kanshi, sai gane he is not up to date. Ka ce doctor ba za ka yi magana ba, professor ba za ka yi magana ba, sai ce akramaka Allah, tun da dai kun yi. Sai mu ce ai mu lasna min al'iri wala min an-nafir, we are not professors, we are just common researchers, students of knowledge. Ku tashi, ku ne za ku, this is your field. It's unfortunate. Me yasa curriculum ɗinmu da syllabus ɗinmu outdated, wretched? Don haka haka products ɗin su ma suke zama. To kun ji matsala ta farko. To kenan a haka yaushe za a yi wa addini kyakkyawar fahimta yadda za a iya gamsar da matasanmu? Sakamakon wannan sai matasanmu suka rena malamansu, saboda malaman gaba ɗaya tunaninsu ba tunanin da zai biya wa matasan buƙata ba ne. Wannan sai tsallaka da mu zuwa ga matsala ta gaba, ita ce mai alƙira'atu min alkutubi biduni muallim. Yaro ya ce duk malaman ma lalatattu ne, don haka bari ya ɗauki littafi ya karanta. Shi kuma littafi in ka karanta shi baka samu jagorancin malami ba, you cannot give a proper interpretation, rather you misinterpret. Don haka abubuwa sai su ta biyo baya, sai zama babu ethics na ilimi a cikin abubuwan da za ka rinka gudanarwa. Don haka jahilta ilmomi na shari'a. To kuma in har ana son a dawo ilmomi na shari'a na gaskiya ko, wallahi sai an cire bid'a, sai an cire san zuciya, sai an cire komai, sai kowa ya yadda za a yi gyara. Kowa sai ya yadda za a yi gyara. Sannan kowa sai ya yi tahdidul hadaf. Me yasa ake ilimi ne? Ana ilimi ne don a samu certificate? Ana ilimi ne don a samu abinci? Duk waɗannan suna daga cikin matsalolin da suka ainihin tattaru suka tattare al'amari, sai koma gaba ɗaya ba ilmomin shari'a ake ba.
Sai ka shiga cikin jami'a irin Ahmadu Bello ko BUK ko Dan Fodiyo ko University Ilorin ko Ibadan, sai ka je ka ga professor a Islamic studies, sai shigo zai karantar da ku, sai dube ku, sai ce, "Kartin banza, kartin wofi. Ku duban ku, wai kun zo karatun musulunci, ku ku rasa abin da za ku karanta sai musulunci. Ku da wasu masu ƙoƙari ne, ba engineering za ku yi ba, da accounting da medicine da pharmacy. Yanzu kai duban ka, gwabjeje da kai, ka dalla matsa ka ba mu wuri." This is your professor wanda wai zai graduating ɗinka ya sa maka albarka, ya tsine maka tun rana farko da ya shigo. Yaushe karatu zai albarka? Kenan shi kanshi yana bayyana maka a fakaice cewa nadama ya game da karatun. Sakamakon haka sai ka samu kalmomi na zindiƙanci suna fitowa daga lecturori na Islamic studies, daga lecturori na Arabiya. Alhamdulillah, amma ba dukansu ba ne fa. Amma abin takaici ne a samu koda mutum ɗaya wanda yake professor ne a Islamic jurisprudence ko Islamic studies ko Arabic language ko literature yana condemning Arabiya, yana condemning ɗinka don ka zo za ka karanta. Me yasa shi ya karanta? Kuskuren rayuwa yake so ya ce addinin musulunci? Yau akwai da yawa ɗalibai waɗanda suke undergraduate suna Islamic studies, amma kullum za a gan shi da littafin economics da handout na 'yan business admin. Saboda me? Yana suturce kanshi cewa shi economics yake karanta ko business admin. Jakar shi kuma fa ita ce take ɗauke da handout na Arabiya. Wannan ku saurare ni sai na zo cikin laccata wadda ne muku alkawarin zan yi ta ba da jima wannan ba zan yi ta, da na sanya mata "In kun san wata ba ku san wata ba". Na ɗaya daga cikin abubuwan da suka bullo mana, suna yaƙar mu within ourselves, by ourselves. To lalacewa ta ilmomin shari'a da gurɓacewa da lalacewar makarantunmu. Ka tafi ƙasashe irin nan Libya ɗin da nan kurkusa, ka shiga nan Nijar ɗin, ka je wannan makarantar da nake faɗi, Islamic University da ke Saye ko Uganda, malaminka yana karantar da kai ne maka addu'a, ne maka fatan alheri, yana taimaka maka, yana baka shawarwari, yana alfahari da kai. Mahir da nake gaya muku, ba da jima wannan ba aka tattauna game da thesis ɗin shi, aka ba shi PhD ɗin. Da ya zo zai sai da ya fashe da kuka, ya ce ya so a ce mahaifin shi yana wannan wurin a ranar, amma mahaifin ya rasu. Amma sai ce supervisor shi ya yi mai abin duk da ya kamata mahaifin shi ya mishi, kuma hayye mai ƙari abin da ko mahaifin shi ba zai iya mai ba. Ya ce don mahaifin shi ba malami ba ne. Supervisor dattijo ne, wani professor. Haka muke ji game da malamanmu da suke graduating ɗin, ko kuwa they declare us enemies? We have to look at this. Wannan fanna magana ɓangaren addinin musulunci, shari'ar musulunci, larabci da sauransu. Ha fa ma baluka bil handasa wa tibbiya wa saidaliya? Me kake tunani game da engineering, medicine, pharmacy da sauran all sort of philosophies? Allah ya kiyaye. Wannan ya taimaka jama'a. Saboda haka wannan fitinan na daga cikin abin da ya taimaka mata, rashin ingantaccen ilimi na addini. Mu mun zauna da matasan nan, mun ga suna fama da haka. Na taɓa gaya wani babban mutum a Maiduguri tun wajen shekaru 8 da suka wuce, na ce zan zo garin nan in kafa reshen Darul Hadisi Salafiya saboda matasan nan a karantar da su ilimi mai nagarta. Daidai irin wannan lokacin na rinka magana a Yola, ga matasa amma ba a karantar da su ilimi. But the most unfortunate is su kansu malaman ba su ma gane wai menene ake nufi ba. Wai sai su ɗauka wai tara matasan nan da ake ana wa'azi ana takabbara wai shine karatu, wai tafsiri da ake na magariba, wai wa'azin ƙasa, wa'azin mako, wai wannan ne karatu. In ka ce kuna koya wa matasan nan ilimin aƙida a cikin littattafai, fiƙihu, ilimin hadisi, ilimin tafsiri, lughal arabiya, tarihi, kuna koyar da su mustalahul hadith, usulul fiqh, Islamic sciences, ha sai malamin ya ce, hagar maka lawo, wannan ai sai irin ku kef.
Saboda haka sai ya zama over the years ga matasa turb, amma babu karatu, babu ilimi ingantacce. Sannan sai abin da zai biyo baya shine kamar yadda na faɗi, alqira'atu min alkutub biduni muallim. Matasa sai suka yi ta ɗaukar littafai suna karanta, ba malamai waɗanda ke fassara musu. Yanzu wannan matashin da kaji yana jawo Jabir ayoyi, ba malamin da ya karantar da shi fassara ayar. Ya iya karatun ayar ne, shi ya fassara ta da kanta da kanshi. Da ya haɗu da malami, sai malamin ya ce, "A ba haka ake ba, karanto farkonta, karanta ta bayanta." Da ya karanta sai ce, "Kaji, ba akan musulmi take ba, akan kafirai ne." Sai ce, "Algafata malam, na kaga da ya ɗauka ne kawai ya buɗe." Duk matashin da ka same shi a Najeriya, tun daga ƙungiyar 'yan Shi'a da ƙungiyar 'yan Brothers da ƙungiyar 'yan Boko Haram, zaka ji ya haddace maka ayoyi guda uku: Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, humul zalimuna, humul fasiquna. Yana jijiyar wuya. In ka ce mai saurara, buɗo min da take a Ƙur'ani, bai sani ba. Me malamai suka ce game da ita? Bai sani, bai sani ba. Ya haddace ne garin zafin kai da ɗumin ƙirji. Wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba kafiri ne, azzalimi ne, fasiki ne. Ci Allahu akbar, sai ga wani ya faɗi ya suma, wai imani ya shige shi. For where? Ko kun fahimta jama'a? 1980 ko 1982, Basawa Teachers College, wani ya miƙe matashi haka yana jawo wa nabadhuhu wara'a zuhurihim, wara'a zuhurihim, yana haka wara'a zuhurihim har ya faɗi saboda imani. Wa ya gaya ma haka ake fassara Qur'ani? Likita matasa ya buga kansu, ba zai iya buɗe maka tafsiri ko ƙwaya ɗaya karanta ba, bai san ilimin ba. Alqira'atu min alkutub. Wannan sai ya ja ɗaliban suka yi malamai tawaye, sannan kuma suka zo suna mummunan zargi ga takalidanci. Na'am, takalidanci ba wani malami da zaka makala kanka cewa lallai sai shi ka rufe idanka. Akwai ka'ida game da takalidanci, akwai yadda ake bin malamai, akwai yadda ba a bin su, akwai yadda ake abubuwan, yana da ka'idoji. Amma sai ya zama waye ya koya musu? Ba wanda ya koya musu. Naka littafi irin littafin Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Muqaddimar Sifatus Sala, matasan nan ba su je sun zauna an koya musu ba, sai suka yi violating karatun da ke ciki. Thereby sai suka jawa Muhammad Nasiruddin Al-Albani mugun bakin jini. Ce ai littattafan Albani suke karanta, ai su Albani ne suke dora su. In kuma ka koma sai ka ga shi kuma Albani yana nuna musu kuskuren abin da suke akai. Sun ɗauki littafin shi ne kawai sun karanta, ba su je an koya musu ba. Don haka sun yi misinterpreting concept ɗin gaba ɗaya entirely, ba su fahimci me ake nufi da takalidancin ba, balle zargin takalidancin. Don haka jama'a, kun ji na biyu. Abu na uku, takhalli kathirin min al'ulama'i an alqiyam biwajibihim. Na daga cikin abin da ya haifar da wannan fitinar a duk duniya, musamman a Najeriya kuma, shine malamai da dama daga cikin malaman musulunci ba su tsayu da yin abin da ya kamata ba na karantarwa da nasiha da wa'azantarwa ga jama'a da masu mulki, da kuma ƙoƙarin nuna wa jama'a yaya fuska al'amura suke. Ina mai faɗin haka, amma ina fitar da Malam Bakar Mahamudu Gumi akan haka. Malam Bakar Gumi uba ne, ya karantar da mu, ya fassara mana, ya nuna.